Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zazzafan cece-kuce ya ɓarke a shafukan sadarwa na zumunta na zamani, wanda suka haɗa da Facebook, Twitter, har ma da Instagram. Masu kallon mu da sauraron mu, a gyara zama dai tsaf domin jin cikakken rahoto ko mu ce bayani dangane da abin da muka tattaro muka kuma zaƙulo muku a masana'antar shirya fim ta Kannywood. Masu kallon mu da sauraron mu, mun leƙa masana'antar shirya fim ta Kannywood wadda hedkwatar ta take a birnin jihar Kano, inda muka tattaro muku bayanai dangane da dambarwar da ke faruwa a shafukan sadarwa na zumunta na zamani. Fitaccen jarumi kuma sannan wanda yake ƙashin baya a masana'antar shirya fim ta Kannywood, wato Lawan Ahmad, wanda aka fi sani da Umar Hashim a cikin shirin Izzar So. Wanda bayan binciken da muka yi mun tabbatar da cewa Umar Hashim na daga cikin jigajigai kuma ƙashin baya a wannan masana'anta. Sannan kuma daga abin da ya tabbata shi ne wannan shiri na fim ɗin Izzar So mamallakinsa ne. Ma'ana dai shi ne nan yake ba da kuɗi ko mu ce yake ciro kuɗinsa a aljihunsa yake shirya wannan shiri. To masu kallon mu da sauraron mu, abin da ya ɗauki hankali tsakanin Aisha Najamu da kuma Lawan Ahmad, fitaccen jarumi a masana'antar fim ta Kannywood, ba komai ba ne illa alaƙar su ko mu ce kyakkyawar alaƙar da ke tsakaninsu da ita. Domin kuwa ba a san Aisha Najamu ba kafin shirin Izzar So, wanda Lawan Ahmad ɗin yake a matsayin mamallakin wannan shiri. Ma iya cewa a taƙaice Lawan Ahmad ya ba da gudunmawa wato ainihin 80% wajen ganin cewa jarumar ta fito duniya an san ta. Sai dai a yanzu waɗansu na ganin cewar akwai yiwuwar wannan alaƙa ta rushe, biyo bayan bayyana cewar Aisha Najamun suna da bambancin fahimta ta addini. Ma'ana dai shi Lawan Ahmad yana ɓangaren Izala, ita kuwa Aisha Najamu an tabbatar da cewa tana wato ainihin ɓangaren 'yan Shi'a. To wannan na iya wato ainihin kasancewa dalilin da wannan alaƙa ka iya yin tsami, domin kuwa waɗansu na ganin cewar wannan dalili ka iya sanyawa ita Aisha Najamun ta fice daga wannan shiri mai farin jini, ma'ana dai shirin Izzar So. To masu kallon mu da sauraron mu, a gefe guda kuma waɗansu na ganin cewar sam wannan ba dalili ba ne ko kuma tushe ko sannan kuma babu wani babban makami wanda za a riƙa a yi wannan wato ainihin hasashe ko kuma wato ainihin wannan abu ya tabbata. Masu kallon mu da sauraron mu, daga irin abin da muka tattaro muku kenan a shafukan sadarwa na zumunta na zamani. A ci gaba da bibiyar wannan kafa tamu, sannan a danna mana subscribing da alama ta ƙararrawa, domin da wannan ne za mu riƙa bibiya sannan kuma muna kawo muku labarai kai tsaye.